Wata sabuwa. Yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar Izala da kuma ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da aka ɗauki wani fili aka ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya domin su gina masallaci a wata makaranta a Bauchi. Sai dai babban malamin addini Basalafe ɗan ƙungiyar Izala, Sheikh Mansur Isa Yalwa, ya fito ya nuna baƙin cikinsa ƙuru-ƙuru, wanda sanadiyyar haka har ma ta kai ga ya ajiye aikinsa tare da shi da na'ibinsa, wanda wannan abun ya tada hankali matuƙa sosai, wanda har ta kai ga Abul Fatahi ya zo ya maida zazzafan martani, inda kuma an samu jama'a daban-daban kowa ya fito ya yi martaninsa, wanda Abul Fatahi ya ce wane ne shi a cikin gwamnati, wane ne shi kuma wane muƙami yake da shi, wanda idan har ita wannan makaranta tana da ra'ayin ta yi abu, shi ya ce zai iya dakatar da ita. Inda Abul Fatahi ya ba da misali shine ya ce ka dubi malamin addini Sheikh Daurawa, lokacin da aka samu wani tangarɗa a jihar Kano, take yanke ya ce lalle ya ajiye aiki domin ya razana gwamnatin jihar Kano, wanda jama'a da dama a wannan lokaci suka ci gaba da fitowa suna yin martani. Sai kuma gashi shi ma wannan karan wannan malamin addini ya zo ya yi haka. Sai dai muna kira ga ita wannan makaranta, bai kamata ta bi ra'ayin wannan malamin addini ba. Shi addinin Allah in ya ga dama ya ci gaba da yin sa, in ya ga dama ya fita ma daga musulunci. Wannan su makarantar bai kamata su kula shi ba, domin duk musulmi in dai mutumin kirki ne, to lalle duk wani abu da zai kawo na ci gaba a cikin musulunci shine yake buƙata. To amma mafi yawanci kamar yadda Abul Fatai Sani yake faɗa, lalle wa'innan mutanen Salafawa kwata-kwata ba kishin addinin musulunci ne a gabansu ba, kawai wata buƙatar son ransu ne kawai a cikin gabansu. Domin wannan kyauta da aka ba da na masallaci, na farko dai ko dai 'yan Tijjaniya su gina masallaci a wannan guri ko kar su gina masallaci a wannan guri, su dai wannan ƙungiyar Izala babu wani abu da za a rage su da su, domin dai ɓangaren nasu daban, na 'yan Tijjaniya ɓangaren nasu daban. To amma wai a haka ya yi fushi ya aje muƙaminsa, kamar yadda Abul Fatahi ya faɗa, dan ya aje wannan muƙamin nasa lalle ba za a daina addinin musulunci ba, sannan kuma ba za a daina ibadar Allah ba. Kuma wannan maganganu da Abul Fatahi Sani ya fito ya faɗa lalle shine haƙiƙanin magana ta gaskiya, wanda kuma an sa wayannan hukumomi na wannan makaranta kamar yadda ya ajiye aikin nan, duk wata mu'amala da take tsakaninsu da shi to lalle su yanke ta, tunda akwai malaman addini da dama ko na ɓangaren Izalan wanda lalle za su iya zuwa su karɓi wannan masallaci kuma su ci gaba da gabatar da sallan su, wanda kuma ma ka kaddara idan su ɓangaren Izala wasu ba su zo suka karɓa ba, su Abul Fatahi lalle za su iya sa wasu su ci gaba da gudanar da sallah, tunda addinin Allah ne ake buƙata dai a yi wannan guri, ba wani saban Allah ne ba. Barantana su ce lalle har sai an shawarce su. Yau ka kaddara idan da ce wannan guri filin DJ ne aka buɗe, to sai su ce lalle ya saba maki da su, wanda kuma ba haka ne ba. Wayannan malamai da za a kawo su 'yan ɗarikar Tijjaniya duka ɗaya ne a addinin musulunci, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ko da wani lokaci malaman kirki sun fito sun faɗi haka. To amma su wayannan ƙungiyar Izala wani lokaci lalle suna da jayayya, sannan kuma suna son zuciya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai waye kai a mazauninka a Bauchi State? Muna a cikin ATBU tukunna, muna tambayar meye mazauninka, meye mukaminka da yan Tijjaniya sai ka yadda tukunna da a ba su fili su gina masallaci, ko ka yadda ko baka yadda ba. Me mazauninka a Bauchi a cikin university a Bauchi State? Mukaminka menene a gwamnatance da yan Tijjaniya suke bukatan sai da yardanka za su gina masallaci? Sannan a cikin masarautar Bauchi me mukaminka? A federal government meye mukaminka da yan Tijjaniya suna bukatan ka kai da sai sun ji daga gare ka sannan su gina masallaci? Kun ga abin da muke gaya muku yan uwa, na ce wani randa rikakken basalafe mai munin aqida ya karɓi mulki a cikin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, carbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Dalilin wai an ba wa almajiran Shehu Tijjani, yan Tijjaniya a Najeriya ba, an ba su fili su yi masallaci a cikin makarantar ATBU, wani bawahabi ya garnakakin bawahabi ya fito ya ce ya ajiye limancinsa. Dalilin kawai an ba wa yan Tijjaniya dama su gina masallaci, ya ce ya ajiye limancinsa. Wanda in ma kawai a bi shi ya zama na ba wani dan Tijjaniya bai isa ba, dan Kadiriya bai isa ba, dan Shi'a bai isa ba, kowa sai dai ya bi shi. In ba haka ba kuma ya ajiye limancin. Kai ka ce ajiye limancin san ya ajiye limancin daga yau an ce an bar sallah ko an bar ibada. Ku duba irin wannan kiyayya da zunzurutun gaba da yake tsakaninsu da al'umman manzon Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan gaba ya uwa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar.
E, ƙiyayyar da suka faɗa a baki ne kawai. Wannan ƙiyayyar da ake gwadawa masoya manzon Allah, almajiran Shehu Tijjani, ƙiyayya ce kawai iya na fatar baki yanzu ya faɗa. Amma wa ma tukfi suduruhum akbar, abinda kirazan su suke boyewa, ina rantsi muku da Allah ba ƙaramin ƙiyayya ba ne. Ƙiyayyar da Wahabiyya suke nuna wa masoya manzon Allah, ƙiyayya ta kai. Kar ku mance, akwai ɗaya daga cikin malaman salafiya a Kano, shugaban Hizba, wanda da daɗewa, bai fi shekara ɗaya ba, ya fito, wani abu ya faru, saboda yana son ya razana gwamnati, sai ya fito sai ya ce ya aje aikinsa. Mutane suka yi wa gwamnatin Abba ca, suna zagi. Daga baya kuma, dan ku gane abin akwai maslahan son zuciya, ba da kansa ba yanzu ba shine shugaban Hizban ba har yanzu, ina batun ajiye aikin? To ina rantse muku da Allah, wannan ma da suka ce sun ajiye aiki, ba ajiye aikin ba ne damuwansu, wai suna son su razana shugabannin makarantar ne. Wancan approval da aka ba wa 'yan Tijaniya na su gina masallaci, su dakatar da shugabannin. Kuma wai mutumin da a tsammani na kai ba lecturer ba ne a makarantar nan, ba lecturer ba ne a makarantar, wai har ka zo kana challenging din decision da shugabannin makaranta suka ɗauka na ba wa 'yan Tijjaniya fili su gina masallaci, wai me yasa ba a tuntube ku ba? Ba a tuntube ka ba a mazauninka na waye? Kai waye a mazauninka na waye kai? Me ma'auninka? Shine tambayar da muke. Sannan kai waye kai a mazauninka a Bauchi State? Muna a cikin ATBU tukunna, muna tambayar me mazauninka, me mukaminka da 'yan Tijjaniya sai ka yadda tukunna da a ba su fili su gina masallaci, ko ka yadda ko baka yadda ba? Me mazauninka a Bauchi, a cikin university a Bauchi State? Mukaminka menene a gwamnatance da 'yan Tijjaniya suke bukatan sai da yardanka za su gina masallaci? Sannan a cikin masarautar Bauchi me mukaminka? A federal government me mukaminka da 'yan Tijjaniya suna bukatan ka kai da sai sun ji daga gare ka sannan su gina masallaci? Ku duba wannan abu. Wai yau jara'ar Basalafi da tsaurin idansa da rashin kunyarsa ta kai ya ce wai tunda an ba 'yan Tijjaniya fili a cikin jami'ar gwamnati su gina masallaci, a'a, shi ya sauka ya ma daina aikin saboda ba tuntuɓe shi ba. Kun ga abin da muke gaya muku yan uwa, na cewa duk randa rikakken Basalafe mai munin aƙida ya karɓi mulki a cikin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, carbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Carbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Ku duba wannan magana yan uwa, a duba. Wai yau ya kai mutanen nan har suna iya buɗe wa gwamnati ido. Wannan dalilin ne yasa kuka ga akwai wasu ƙungiyoyin musulmai da suka shiga suka zuga gwamnati, Wahabiyawa a ƙasar nan, da yawun haɗin bakin su da komai da taimakon wata ƙasa aka zo aka kashe wasu mutane saboda aƙidan su ba ɗaya ba. To yau abin da zai baku mamaki, masallatai biyar, kuma abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Ba ku mance da ƙadiyar da ya faru a Maiduguri ba. Wasu yan uwa suka taso suka zo suna wazifa, aka dinga ɗaukar su ana jefar da su waje a jami'ar da ba kuɗin ubansu ba kuɗin uwarsu. Da kai da John da Peter matsayin ku ɗaya a jami'ar Federal Government University, wanda abin da suke yi salafiya makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suke yi mana mu Muhammadawa, ina rantsi muku da Allah Kirista ba zai mana ba. Idan ka je irin Anambra ko Onitsha ka gina masallaci, aka ce ga dan dariƙa zai zo yi wazifa, billahi allazi babu Kirista ɗaya da zai zo yi rikici ya ce yana son a fitar da kai saboda kai musulmi ne ka zo kana yin wazifa. Ba Kirista ɗaya da zai yaka. Wai mai da awan la ilaha illallah shi yake wannan. Kar ku mance, a nan Old Campus kannan mu suna ciki, ɗalibai ne a gurin. Abin da ya faru, akwai sunan BC, me sunan BC nan da ya sauka? Professor Abdulaziz. Suka hana masallacin a masallatai biyar, ba fa Central Mosque ba, a kananun masallatai na student wanda yake kusa da hostel, aka ce a bari mutanen mu su dinga wazifa. Kun san billahi allazi la ilaha illa makiya annabi hana wasu kai. Karshe sai da bisin Allah ya saka masa da alkhairi ya zo ya ce wa tijjanawan mu, in dai activities din wazifan ku bai ci karo da lokacin sallah ba, bayan an yi sallah za ku yi, wani ɗalibi ya ƙara yi muku magana ku rubuto sunansa, zan kore shi. Sannan aka samu aka ɗan lallaba aka yaddar wa tijjanawa ma suna wazifa. Yau ku duba makarantar da muka gama, BUK, ga masallacin BUK sun mai da shi dabdala na makiya annabi. Wahabiyya a nan suke cin karansu ba babbaka. Masallacin federal government, ba dan ɗariƙan da ya je ya ɗaga hankali, ba dan ɗariƙan da ya ga cewa ya kamata yayi ya tayar da ƙura ya ce shi ma yana da haƙƙi. Duk masallatan suna hannunsu, sun ƙwace. Ku duba wannan abu. Sannan kuma wani rainin hankali da rashin wayo da rashin dabara irin na basalafi, wai sai suka ce wai wannan abin suna yi ne dan neman haɗin kai. Ai suna son a haɗa kai ne ya zama ana tafiya a umbrella ɗaya. Haɗin kai dole sai an bi ka mazaunin ka na bawahabi? Shine ma'anar haɗin kai? Yanzu kun san da batun haɗin kai ya zama kuka zo kuka ware masallatai kuka kafarta yan ɗariƙa, ina batun haɗin kai? Kuka ware masallatai kuka kafarta yan ɗariƙan Tijjaniya da Qadiriyya, hatta ibn fada kuka ware masallacin ku daga jikin fada, kuka ware daga yan Shi'a, kuka ware daga dukkan sauran masallatai, kuka zo kuka gina naku, ina batun haɗin kai? Kun zo kun samu kan musulmi yana haɗe. Yau da in an tashi an ce an tafi masallacin gari, zaka ga gari ya ɗinke. Ran Juma'a ana ji ranan kamar ranan Idi. Amma daga zuwan Wahabiyya suka kafafe wannan ranan a zuciyar mutane ta hanyar buɗe masallatai nan da nan. Duk anguwan da suka je an ce ga masallaci ne ɗariƙa, sai sun yi kishiya sun buɗe. Duk gurin da suka je. Wai yau kuma Bawabiya ne ya zo cikin makaranta ta gwamnatin tarayya, ba fa an ƙwace nashi ba, a'a, an ɗauka yana da biyar, aka ce wa 'yan ɗariƙa ga guda ɗaya ɗan ƙarami, shine bai yadda ba. Ya jama'ar annabi, wani irin zalunci ne wannan?
Jama'a, kun ji zazzafan wannan martani da Abul Fatahi Sani ya mayar akan wannan malamin addini, wanda ya ce lallai ya nuna baƙin cikinsa da hassadarsa ƙuru-ƙuru. Kuma irin waɗannan maganganu da Abul Fatahi Sani ya fito ya faɗa, lallai su ne haƙiƙanin maganganu na gaskiya. Domin dai shi ibadar Allah kowane lokaci lallai idan ka samu dama za a iya baka dama lallai ka yi ta.
Kuma haka gina masallaci ko wani fili irin wannan kamar yadda aka bayar, lallai za a iya ba ku dama in kuna da buƙata ku gina. Abin da zai baka haushi shine shi fa ba ɓangaren da yake limanci yau aka ce an hana shi ba, kuma ba ɓangaren ne aka ɗauka aka bayar ba, wani ɓangare ne daban. Amma kuma ya zo ya nuna fusatarsa har yana cewa lallai ya ajiye wannan limanci, wanda kuma abin da ya fi kamata ya faɗa shine cewar gaba ɗaya ya ajiye sallan ba zai ƙara yi ba. Idan da ya cika lallai shi ɗan hasada ne, shin ya ga shin su yan wannan 'yan ƙungiya ɗariƙar Tijjaniya za su ci gaba da abin da suke koko za su bari? Yau a ƙasar nan tamu Najeriya, da a shekarun baya kowa san cewar ya ƙungiyar Tijjaniya ne a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma ana zaman lafiya. Irin wannan saɓani da cin mutunci wanda ake samu a halin yanzu, lallai a shekarun baya kwata-kwata ba a samun sa, tunda yanzu wa'innan malaman Izala zaka ga ko guri ne mafi yawanci ka ga ana rigima tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa, to mafi yawanci zaka ga wannan rigima lallai 'yan Izala su suke tada ita, wanda kuma da dama har yanzu mutane sun rasa meye dalilin da yasa su wannan ƙungiyar Izala suke da yawan neman tashin hankali, wanda ko da wani lokaci kamar yadda Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, to wannan maganar gaskiya ne. To amma su kwata-kwata za ga ba su yarda da zaman lafiya ba, Allah Allah suke ga ɗan abu kaɗan lallai sun mai da wannan abun ya riga ya zama rigima. Tunda kowa da ya sani yau a ƙasar nan tamu Najeriya 'yan izalan nan su ne suka fito ƙuru-ƙuru suka ce a yi Muslim Muslim ticket, wanda kuma suna kallon irin yadda ake kashe mutanenmu a arewacin Najeriya, ba su taɓa fitowa suka gaya ma gwamnati gaskiya ba. Kullum sai suna cewa lallai akwai tsaro. Idan ba ku manta ba, babban malamin Izala Sheikh Yahaya Jingir a kwanakin baya haka ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lallai ya tafiya ya je wani gari kuma shi bai ga wata matsala ba, wanda kuma su kansu ji irin mutanen nan da suke fitowa suke faɗan waɗannan kalamai, za ga duk inda za su je lallai suna yawo ne tare da tawaga na jami'an tsaro, tunda sun san cewa idan suka yawo hannu biyu irin haka to lallai za a iya kama su ko da wani lokaci, to ba za su yawo hannu biyu ba. To amma kuma sun san cewa irin abubuwan da suke fitowa suna faɗa mutane cewa lallai akwai tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya, kowa san cewar ƙarya ne ba gaskiya ne ba. Kuma abin da zai baka haushi, mu a ƙasar nan tamu Najeriya za ga duk irin matsalan da ake ciki mutum ba ruwan shi da matsalan ƴan uwansa, shi dai kawai abin da zai samu shine yake duba ba. Amma in ba haka ba, babu dai ta za a yanzu a irin matsalan da muke fama da shi yanzu a arewacin Najeriya, har ɗan arewa ya fito ce lallai akwai tsaro, wanda ko ƴan kudancin Najeriya sun yarda cewa nan lallai nan arewacin Najeriya babu tsaro. Duk da makaga kudanci irin wannan har-hare da ake kaiwa na ta'addanci, lallai har-haren da sauƙi. To amma kuma ko su kana gani a kwanakin baya sai da suka yi zanga-zanga, musamman Mary Dakman, inda ya fito tara mutanensa da dama aka yi zanga-zanga bayan lokacin da aka sace wannan ɗalibai, inda kuma wannan abin da ya yi na zanga-zanga har ƙasan waje lallai ya fita ya yi magana akan sace wannan ɗalibai, wanda har ya kai ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito yana zagin shi, yana ganin cewa abin da Very Dark Man ya lallai ba abin ne daidai ba, wanda kuma har da shi da Bido ma duk mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya zage su a wannan lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.